Yau za mu kawo muku cikakken bidiyon wanda ya kwakule ma wani ɗan almajiri ido a jihar Bauchi. Kuma ya kwakule ma yaron ido ne saboda wani boka ya ba shi umarni, ya mai alkawarin zai mai layar bata. Amma bari ku ji cikakken bidiyon daga bakin wanda ya kwakule ma yaron ido. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan tasha ta mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Sai ya ce kai fa shi fa ya gaji don ran Thursday ne. Shi dai koma gida. In ya koma gida, in yana so ya dan ayyuka tukunna, so dai koma gida. Sai na ce mishi to shikenan, ya dan jira don kayan aikin ba su zo ba. Abin da muka yi da shi kenan, daga garin tafiya ne na ce mishi to mu tafi. Zuciya na riga da ya bani cewa ba wai ina son kashe shi ba ne, amma ni ina tunanin cewa in ma na ciccire idanunsa ba zai ma recognize nawa ba, don ba mu ma zana da shi ba. Tun da muke ba mu taba zama da shi ba. Sai dai kawai zo ne kawai ya wuce, kuma ganin nan da nake ganin shi bai wuce sau biyu ba. Sai na sa mishi cable a wuya, sai na ja shi ya suma, shine na ciccire mishi idanunsa. Guda biyu na cire. Tunanin abin da yasa nake so in cire idon shi, don an ce mun ana yin bente ne da shi, kuma na tambaye shi wannan, na ce mishi da gaske ne ana yin bente? Na gaya wa abokina, na ce mishi don Allah ya neman wanda yake yin bente, kuma ka kira shi, ya ce eh, da gaske ne yake yi. Da na bashi kuɗi for the first time, ya mun ba shi ba, wancan yana tare da shi dan wannan nan. Na biyu din da ya zo sai dan bani wasu guru ne guda biyu haka, sai ya ce min in sayi turaren binta in yi ta sa su, shine bente. Wannan brother na ya tambaye shi, ya ce da gaske ne ka san cewa wannan abun da ya aiki, kar fa ka sa wannan mutumin ya tashi daga Bauchi kullum ya zo Amfani ya zo Dawakin nan bai abun nan ba. Ya ce mishi wannan kam shine tabbacecen abin da yake akwai. So abin da ya sa ni kenan, ni ba abin da nake so in yi shi domin shi sai dai ko sata. Sata ne kawai, ba komai. Don kawai ba wani abu ne, mutuwan zuciya ne da kuma rashin godiya ga Allah. Domin ni mutum ne wanda na yi aiki a Ondo State shekara 8, ina kai yara a gurin. Yaran nan na je zan ba wa mutane su yi aiki da shi, ba su kai aiki, shekara ya kare sai in tara su mu zo gida. Na ji ba daɗi. Tunani na baya wurina. Don bari in ɓoye maka gaskiya ba, tunani na kan baya wurina. Ko ma mene lokacin bana tunanin cewa zan yi shi da wani fargaba. Bana shan wani abu daga kawai ka san na shiga, ni bana shan giya ma, sai dai kawai harka ne kawai na shiga na sha ruwan giya ne kawai, amma bana shan wani abu. Bana shan wani abu. Yanzu ina nadaman abin da na yi. Ban ma san me zan ce da dai sa a ce yaron nan ya ji saukin shi ba. Don na riga da na gama da rayuwarsa, na cuce shi. Ina da aure, ina da yaro guda ɗaya. Ba na jin daɗi. Ko da an yanka mishi hannu ne, ko da ma jini ne ya fita jikin shi, ba na jin daɗi. Wannan abin da na yi dai kawai kayan duniya ne da rashin godiya wa Allah kawai. Amma baran saya in ce a'a zan yi karya wani ko kuwa in ce a'a ga wanda ya sa ni a wannan abun, babu. Ni ne kawai na kai kaina a ciki. Ni da wannan ne. Ga shi wanda dama dai mana aikin. Shi ne abin da muka yi.